Mutanen Takulashi, abin da ya faru kwanakin da ya wuce, ku yi hakuri, sai hakuri. Wannan abin ya tashi daga Allah ne. Allah ya sa kar mu sake ganin irin wannan masifa a wurinmu. Mun zo mu gan ku, mu ba ku hakuri. Kamar yadda baba ya yi magana, na ce zan je garin ku, amma dai aka ce garin akwai nisa, kuma aka ce damuna ya wuce. Amma insha Allah ko yau dai ban tafi ba, zan nemi wani wata rana kuma in samu tafi wajen ku. Mun zo ne mu ba ku hakuri, kuma insha Allah ba magana baki ba ne, za mu gani kuma yadda za mu yi wani dabarar da za mu kiyaye ku. Za mu gani ya garin ku ne za mu yi duk, za mu zanna akan security. Akwai wayansu maganganu bai kamata mu yi magana baki ba, sai za mu yi magana da security din, kuma sai ku yi hakuri. Bayan haka, shi rai wanda ya rasu ba za a mai da rai ba, a yi hakuri. Amma mun zo mu yi taziya, kuma muna so mu mika wani abu kaɗan don saboda wani abu kaɗan wanda za ku yi ku sha ruwa, don saboda wanda sun raka rayukansu, iyalinsu ba su da komai a hannunsu. So kuma gwamnati ba zai bar ku ba insha Allah. Don saboda haka wanda sun rayuka rayukansu suna za mu ba su naira 300,000 uku. Akwai iyalansu sun zo, suna nan yanzu 10 duka? To sai yanzu a kawo ba su. Kuma wanda sun ji rauni 150,000 50 za a ba su. Wanda an kone motocinsu da mashin nasu da jagansu guda uku, kuma wanda an kone gidajensu suna
Su guda 53.
Za mu ba su naira 100,000 kowanne ne. Kuma wanda aka ɗauke su ba same su ba?
Ba same su ba har yanzu.
Su nawa?
Su guda 9.
Su kuma za mu ba iyalan, za mu ba su 100,000, amma za mu zanna mu yi magana da sojoji, kuma mu ma za mu zanna mu yi bincike mu gani yadda za mu same su. Allah ya sa a same su insha Allah. Ba mu fi da rai ba, akwai hanyar da gwamnati zai same su insha Allah za mu yi. So yanzu nan za mu baka wanda suna nan za mu bada kuɗi, wanda ba sa nan ma tabbatar cewa kowa ya samu wannan abin.
Wannan in Allah ya yarda insha Allah za a samu, kowa da kowa za a samu.
Bar sai da Allah ya fi su, zulum ba sa iya ma illa. Baba gana dokin karfe ka gagar tarkon mai tarko. An yi walƙiya duka mun gansu, dole su barka da shan Allah.